Wahidun mai gyarawa Allah. Ya mai sama rabbana mai gyarawa. Zul jalali wal ikrami Allah.
A masu kallon mu da sauraron mu ko yana a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kasancewa kuma da mu a cikin wannan shirin da nake gabatarwa na kundi a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV. A kai tsaye, kamar dai yadda kuka sani, kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, inda zan gabatar da wani takaitaccen shiri mai suna Ba Rabo da Gwani Ba, wanda a wannan shirin wasu abubuwa ne na jaruntaka ya kunsa, wato na matashin ɗan dambe Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda a wannan mun yi shi ne jinjinawa ne kuma da sadaukar da fatan alkhairi ga Ramadan Garba Ramadan, uban faɗa na Autan Ɗan Bunza kenan, wanda aka ɗaura ma aure jiya Juma'a kenan, wanda muna roƙon Allah Ubangiji ya ba shi zaman lafiya shi da matarsa. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba su arzikin da ke cikin auren. Allah ya sa a yi rayuwa mai inganci wadda za ta ɗore har gidan aljanna, alfarman fiye halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda na ga ya dace a yau na gabatar da wannan shirin, musamman yadda mutane suka riƙa guga game da Alasan, mu especially daga cikin abin da ya same shi, wanda a kun san rayuwa ita ba shi ba haka yake. Dama dukkan wanda zai ci gaba za ka ga ya haɗu da ƙalubale bila adadin. Sai dai da ni abin da ɗaya muku roƙo, Allah Ubangiji ya sa wannan jarabawa da Allah ya kawo mai, Allah Ubangiji ya ba shi ikon ci, kuma Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Dukkanin wani abu da ke kuskure kuma, Allah Ubangiji ya kare mu daga gare shi. Ramadan uban faɗa na Autan Ɗan Bunza, muna jinjina ma dukkan supporters na dambe na jihar Sokoto, ba wai na wani ɓangare ba, ko ina da ko ina suna ta Alasan a Ramadan murna wannan abin da Allah ya bashi, wato karuwa ta aure da ya yi, wanda dalilin shi ne na yi wannan program ɗin. Kuma gobe dai, kamar yadda na gaya muku, daman kun san na yi muku alƙawari zan gabatar da shiri dangane da shi Alasan ɗin, amma wannan insha Allahu zuwa gobe da safe ko kuma ya an jima da yamma, musamman maybe in na samu wanda da ya ɗauke nauyin shirin, insha Allahu za ku gan shi. To saboda wannan shi, don haka wannan shiri ba wai na wani mutum guda ne ba ko kuma wani ɓangare. Duk wanda zai jira, Allah ya haƙuri. To kamar yadda na saba a kowane yau lokaci, bari yau ma mu fara a nan, wato ɗauko kashe-kashe da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi, wanda wasu insha Allah bidiyoyin ba a ma cika ganin su nan sosai ba, amma dai komi aka Hausawa sun ce gani ya kori ji, ku biyo mu ku sha kallo. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dambe tsakanin a matashin ɗan dambe, wato a Yar Mage, wanda a duniyar dambe dai shi da Alasan a kisa huɗu. Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda mai inda shi bai kai ga ya bige a Alasan ba, wanda wannan kisan da kuke gani, wanda yanzu a cikin gidan damben Kano ne Alasan ya bige shi Yar Mage, wanda a kun san da yawa mun sha gaya muku cewa lallai lallai za a ga 'yan dambe da yawa suna zama Kano, wanda kenan idan ka ce ɗan damben gida ne, to a'a, ba gaskiya ne ba. Wani kisan kuma a Maraba Alasan ya yi ma Yar Mage wannan a kisan, wanda a tabbas akwai rata tsakanin shi a Yar Mage da Alasan, yayin da dai da aka taru ba ga Ramadan ne aka haɗa shi da Alasan. Yar Mage bai samu yi ba, aka haɗa shi da Alasan. Yar Mage ce zai yi, kuma aka zo dai ga damben aka yi damben kuma, inda dai Alasan ya yi mai ɗauka ɗaya, wanda a nan dai cikin gidan damben a Marabar ya ne. Kusan an ce ba faɗa ba ne ba, wasa ne, yayin da Alasan ya je dai ya ba shi hannu so gaisa, ya ce mai haƙuri, wasa ne, na bige ka, kakkada mu.
Yau da gobe kai ma kila za ka iya samun sa'a wataran ka bige ni, amma dai akwai rata ba karama ba ta ƙarfi da komai. Wannan shine kisa wanda aka yi shi kan shi ba da jimawa ba, shi ma dai a nan cikin garin a Kano aka yi shi, inda a damben gwamna ne, wanda mutane na ganin cewa wankin hula zai kai Alasan rana, yayin da Alasan ya ce ina. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Alasan ya yi ma a yar mage wani bugun kaɗan ƙauye, wanda wannan ya tabbatar da cewa ya buge ya wuce zagayen nan. Duba da yar mage cikakken jarumi ne, duk inda ake kiran jarumi idan ka samu yar mage ya kai. Duba da cewa ba wani girman jiki ke gare shi ba, amma fa akwai zuciyar ta yaƙi. Ka duba yadda ka za ga ba fa gudu yake yana zagaye fili ba, tsayawa ne yake in buga, in buga, in buga, in buga, wanda fa ba kowa ke yin wannan da Alasan ma. Wannan tun nan za ku ga Alasan ya halaka shi. La ilaha illallah, la hawla fi sha'atillahi. Inda wallahi aka zo aka ɗaga shi sai da aka yi ta a kanikancinsa, wanda tare da gasu da abokanan dambansa nan daidai kowane ɓangare sun kawo tallafi. Kun sai yadda ake ma ɗan dambe. Ɗan dambe na gaba shine Bahagon Tabara, wanda wani ya min cika da baki da shi, wanda to gashi nan Alasan kisa uku ya yi ma a Bahagon Tabara, wanda wannan damben cikin garin Sokoto aka yi wannan damben, wanda kafin wannan damben tabbas daman ya bigi Bahagon Tabara Katsina. Shine kisa na gaba da za ku gani, inda Bahagon Tabara ya ɗauki alwashi duk inda ya haɗu da Alasan wallahi sai ya rama, yayin da shi kuma Allah bai yadda ba, sai Alasan dai a ya kandame shi. Lamarin daman Allah shi ya san me zai faru. Mafi yawan lokuta mutane sai dai a su jira ne ko kuma su yi fata, ko kuma na'am su jira dai ko su yi fata. Wanda Alasan ya ɗauke shi kuma a Alasan ya nuna mai cewa lalle lalle har yanzu akwai tazara, wanda a wani dambe na can gaba za ku ga makamancin hakan insha Allahu kafin dai mu karkare, wanda dan za ku duba abin da Alasan ke yi, yana faɗin cewa ba maza a gaban shi sai mata. Wannan shine kisa ɗin na farko da ya mai, wanda cikin gidan damben jihar Katsina ne, gidan Alhaji Aminu a Nesta na garin Katsina, inda dai a Bahagon Tabara baka isa ka rena shi ba, yana nan Kano ma yanzu haka, saboda ya ma wuce a zagaye na farko na damben sarauta, ya kai zagaye na biyu, kuma jiya ma ya bige a Shagon Boka a nan da cikin jihar Kano, amma shi ba damben gasa ne ba. Sai kuma Alasan ya bige a Bahagon Tabara Ogere, wanda idan ya bige shi za ku gani da idanunku Alasan ya nuna mai cewa kai ƙaramin yaro ne, har yanzu baka kai ba. Duba da cewa shi ya ce a gayyato mai Alasan, lalle lalle shi fa yanzu yana da abin da zai a jarraba, yayin da dai shi ma dai nan abu bai daɗi ba. Alasan da sai dai ƙara bige Bahagon Tabara, wanda wannan shi ya zama na suna 3-0. Ku duba nan shi za ku gani da nan dai Alasan ya buge Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, wanda shi ma cikin gidan damben jihar Kano ne, wanda Alasan wannan a mai kauri ne. Alasan mai kauri ne anan. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan dai an shi ne a cikin gidan damben Mamman Bashar Dan Liti mai rabatuwar gaya, ko baka ci ba a ka koshi, wanda yana kammalawa ya ce ma Bahagon Alkawoji, in shi in kai kahiri ne ka cika hannunka ka zo mu yi. Yayin da ga Bahagon Alkawoji kuma za ka hango shi yana abin nan. Wannan wani dambe ne da aka yi tsakanin Alasan da Dogon Dogo, shi ma dai nan cikin garin Kano, wanda wannan zai nuna ma cewa kawai fa Alasan magana ta la kai kai tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin gidan damben Kano ne dai aka yi wannan damben, inda dai amma dai faɗuwa a bata zo ba, wanda kun san cewa yana biye Alasan yanzu kisa ɗaɗɗaya har kisa uku wanda ya yi ma Alasan, yayin da shi kuma Alasan dai a bai rama ba har yau da muke magana nan da ku. Wani ɗan dambe ya zo, shi ma sunan shi Dogon Ɗan Gudda, inda ya alfahari kuma ya alwashi, ya yi tabbaci cewa tabbas shi fa Alasan ya zo, dan Alasan ya zo ya bige Alasan. Aka yi sanarwa ko ina, sai gashi tunan cikin gidan damben Maraba Alasan ya bige shi. Ashe abin bai kare a nan ba, wanda bayan da suka haɗu Kano haka zalika shi ma dai sai da dai ha nan ma shi a Dogon Ɗan Gudda ya ce kai ko fa yanzu zai iya jarraba sa'a ta don bai bada gari ba har yanzu, domin daman kuma haka san aka san a maza.
La haula fi sha'atillah. Amma dai daga nan dai ɗin kan shi, wallahi Dogon Ɗan Gudda bai sha ba wannan karon. Allah bai sa Dogon Ɗan Gudda ya dace ba, inda dai daga ƙarshe shi dai aka sake a bigewa. La haula fi sha'atillahi. Dambe na gaba shine wanda a kisa wanda Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya ma Bahagon Alka'oje. Wallahi a wannan lokacin Alasan yana jin ƙarfi ne kamar wani bajimin doki. Ƙarfi Alasan ke ji a nan daidai lokacin na bala'i, na bala'i, na balbalin bala'i, inda da yama Bahagon Alkansila wani mummunan kisan da ba ma ba kowane ƙarni ake samun shi ba, inda ya mangare shi, inda Bahagon Alkansila ina kyau da kila an yi awanni ana neman ransa bai dawo ba, ko kuma in ce ma wataƙila kwanaki. A cikin gidan damben Marabar Yanya ne aka buga wannan damben. Na gaba kuma shine Bahagon Alkawaji, wanda dama dai muna dai kawo muku su daidai gwargwado, amma still akwai waɗanda zaka ga suna cewa har yau su tambaye ka in Alasan ya fi taɓa bugewa ne. To shi yasa wani lokacin sai mu sake maimaitawa. To wannan dai cikin kisa biyar na yi ƙoƙari ne zan sa kisa biyu waɗanda ya ma a Bahagon Alka Oje, wanda wannan dai cikin garin Kano ne, wanda shi ma Bahagon Alka Oje fada Alasan ya bige shi sai da aka nemi rayuwarsa, wanda wannan bai ƙare ba. Kuma har a gidan damben Maraba, wanda a nan ɗin ma kisa ina kyautata zaton kisa uku Alasan ya ma Bahagon Alka Oje. To amma dai wannan shine na ƙarshe, ko kuma in ce ma ta shine a ƙarshen damben su ɗin insha Allah, wanda shi ma da mangare dai ya wuce da Bahagon Alkawoji, sai ga Bahago ya faɗa saman buhu, wanda shi ma wannan dai cikin gidan damben Marabar Yanya ne na Alhaji Idris Ɓamɓarewa. Haka zalika ya bige Kannan Sama'ila a cikin jihar Kano kamar yadda kuke gani, wanda a wannan kisan ya kai kisa inda shi kan shi Bokan Ɗan Sama'ila sai dai kawai lokaci, amma duk wanda ya san shi ya san in yaƙi ne. To wannan ba Allah bai tsoron dambe da kowa kowa ko kai waye. Ba na kyautata cewa a Bokan Ɗan Sama'ila boka a ce zai ji tsoronka, inda dai nan ma amanan ɗin a kisa ɗaya ne daga cikin shi ma dai wayanda ya mai. La ilaha illallah, wai kai mai nan da nan ya mai kumus guda. Wannan ce muku cikin garin Kano ne. Sai kuma a dambe na gaba, nan ma dai shi ma damben da za ku kalla, wanda zai rakar ifana ta a neman rayuwar boka. Boka ya faɗi da magani da komai sun zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Boka ya ga bala'i yau, layoyi ba su yi ma boka amfani ba. Ya kashe a Autan Bahagon Cendo, wanda a kamar ake martake da cewa mugu mugun jaki shafiƙa ne, amma me abin mamaki, kumus guda Alasan ya mai. La ilaha illallah. Kai, wurin wargi aka wargi, inda ake cewa wurin bindiga wane kyasu. Alasan ya bige a ɗan Tablet, wanda shi wannan damben ba daɗewa ne ba. La ilaha illallah, wanda shi ma dai sai da aka nemi rayuwarsa. Yanzu dan Allah jama'a, wannan rabo da gwani din yana da daɗi. Mutane sun jima ba su ga haka ba, duba da cewa Alasan bai dawo da mai. To Allah Ubangiji dai muke ta roƙo ko yaushe, Allah Ubangiji ya mai da komai sauƙi, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka zaɓi mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu. Alkhairi in duk nisan sa Allah ya kawo shi kusa da mu, duk sharri kuma duk nisan sa Allah ya ƙara mai nisa, alfarma manzan Allah a sallallahu alaihi wasallam. Alasan ya bige a Garkuwar Dutse a cikin gidan damben Kano, wanda Alasan alal akalla yanzu magana da muke, insha Allah ya yi ma a Bahagon Garkuwar Dutse kisa ɗaya, kisa bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaƙi ya ɓace, ya ci manyan bayi, yanzu a Hausawa. Alasan ya bige Shagon Boka, wanda shi kashe wannan Shagon Boka ɗin yana ƙoƙari sosai a duniyar dambe, duba da cewa matashi ne, amma dai wannan baya jin tsoron dambe da kowa, don ko ba da jima ba ya bige Bahagon Alkansila cikin ƙarami cikin garin Katsina, wanda ku duba kisan da Alasan ya mai, sai da dai aka nemi a rayuwar shi, wanda shi ma dai wannan damben a cikin jihar Kano aka buga shi. La ila wurkili ne shi ma kuma tsaye aka mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bala'i maganin ka roƙon Allah. Dan dambe na gaba shine Sha'aban, wanda shi kan shi Sha'aban Alasa ya tara mai kisa ɗaɗɗaya har kisa biyar. Wannan dai a cikin gidan damben Barbaren ya aka buga wannan mashahurin damben a gidan a Alhaji Idris Ɓamɓarewa, wanda gobe za a yi dambe na gasa tsakanin Bahagon Mai Takwasara da kuma Aikullun Garkuwar Dutse, Aikullun Garkuwar Goje. Shi kuma wannan kisan a cikin Kano ne, inda a Alasan ɗin dai ya kai a shi Sha'aban ya baro, wanda shi kan Sha'aban ya taɓa bige a Alasan su ɗaya, kuma shi kan shigar ko Dutse ya buge Alasan. Don daman ni ba kamar yadda nake gaya muku kullum, ni kawai inda ina magana akan mutum, kashe-kashen da kawai yayi nake sanyawa, ba ruwana ni da cewa sai na sa wa'anda aka mai. Kowa idan aka zo cikin nashi sai a yi mai. Wannan shine ka'ida, ba wai wani abu ba. Haka zalika a bata dai kare ba, ya fa sake bige shi dai Sha'aban a cikin gidan damben Kano ranar da aka gabatar da ajon a Autan Ɗan Bunza mai matasan 'yan dambe kenan, wanda a nan cikin garin Kano ne, wanda wannan kisan a ya kai arnan kisa, inda sai da shi Alasan ɗin ya je yana ta rawa shi yana tattakawa yadda ran shi ke so. A'a, la haula fi sha'atin lahi. Allah mai da komai sauƙi. Alasan ya bige Adamu Bahagon Dage, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne wanda ke bada gudunmuwar shi a har yau ɗin nan a duniyar dambe, wanda wannan kisan Alasan ya mai shine cikin garin a Marabar Nyanya. Ya bige Shaban Baran Isa Kasa a cikin gidan damben jihar Kano. Wannan shine kenan inda biki ne ma na Kudawa, wato kamar dai mun zo garin ku ne mun fi kurawa, saboda biki ne na Ɗan Isa wanda aka gabatar na Kano na miliyan 2, inda daga ƙarshe dai Alasan shi ya ci wannan gasar bayan da ya bige a shi Sha'aban Baran Isa Kasa. To wannan rabo da irin wannan gwanin ba daɗi, kamar yadda Hausa suka ce ba rabo da gwani ba, wuya take a mai da kamashi. To Allah ya mai da komai sauƙi, alfarma fiye halitta. Wurki lili, wurki lili, wurki lili, ba ku tsoron dambe, faɗuwa ba ta bata mashagon bare-bare da wurki lili rai. Shi ma dai wannan cikin garin a Kano aka yi. La haula fi sha'atin lahi. Wurki lili, wurki lili, wurki lili, wai wurki lili ne ya zo ya yi rugo rugo da Alasan, banda ganganci har da tambayar Alasan yake, wai za ka dai zo ko? Oh, Allah mai da komai sauƙi, Allah mai da komai sauƙi. Dan na gaba da za ku gani a halin yanzu kuma shine na Shagon Boka, kisa na biyu da shi Alasan ya mai, wanda shi ma dai a nan dai cikin garin Kano ɗin nan dai wannan kisa aka yi shi, wanda kuma a shi Shagon Bokan a nan dafawa, wanda a ban san me Alasan ke dubawa ba. Ok, rauni ne ya ji Alasan ya tsaya yana duba shi, wato ba faɗa ba ne ba da kenan, wasa ne. Alasan ya bigi Dogon Bahagon Zayyanu. Wallahi dole dole a ji takaicen rabo da gwani. La ilaha illallah. Cikin garin Kano, wanda ranar da ya soko daga Lagos yana sauka cikin garin Kano ya fara a karin kumallo da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda Dogon Bahagon Zayyanu yana daga cikin manya-manyan 'yan damben Gurmaɗa na wannan lokacin wanda ake ji da su, wanda ogan ɓoye ya kai ogan ɓoye. To jama'a dai, kamar yadda gaya muku, damar lamarin takaitacce ne, iyaka dai damar na taya murna ne ga Ramadan uban faɗa na Autan Ɗan Banza. Nan wani kisa ne still da yama dan tablet dai na cikin garin Kano, bayan ya mai wancan ɗan tablet da ga cewa har yanzu fa zai iya jarabawa, wanda dama haka aka san maza, wallahi ba san maza da raki ba. Amma dai ko anan din an yayi mai kisan da ina ga sai da aka nemi rayuwar ɗan tablet, wanda ɗan tablet yana ƙoƙari. La ilaha illallah. To jama'a, duka duka dai kun san laifin daɗi karewa, kuma na gaya muku dama shirin takaitacce ne. Da wannan nake cewa ni Shamsu Shagon Niga ina gaida kowa, ina yi kowa fatan alkhairi. Ku kasance tare da mu ni gobe, akwai sabon shiri game da Alasan. Duk labaran da ku yi za ku.